أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التقلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. ‘Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka ga nasa asalin topic ɗin akan Malam Nura Arzi ne, sannan kuma da sauran 'yan ɗariƙa. Wato kullum ina ƙara samun yaƙini wallahi cewa 'yan ɗariƙu ƙaryar san manzon Allah kuke wallahi. Tun daga inda kuka samu matsala shine gurin taharirin nesan manzon Allah, sai kuka sauka daga doron shari'a kuka koma canki in canka. Yana daga cikin illar da 'yan bid'a suka yi wa addinin musulunci, musamman abin da ya shafi ɓangaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine rashin bawa Allah haƙƙinsa a wajen. Ai san manzon Allah imani ne, musulunci ne, addini ne. To daman ba Allah ne ke tsara addini ba? To su 'yan ɗariƙa sai suka ɗauka a'a, su ne suke tsara wa kansu addinin, su ne suke tsara wa kansu imanin, su ne suke tsara wa kansu san manzon Allah. Shi yasa a shari'a ba za ka kalli ɗan ɗariƙa ka ce masoyin manzon Allah ba, dan shi abin da ya ɗauka san manzon Allah maulidi, shekara ta zagayo ya tuna da haihuwan manzon Allah, ya tuna ƙazamar kalma. Wanda musulmi mumini so ake kullum ka zamanto cikin san manzon Allah. Tasbihi za ka yi, san manzon Allah. Lazimi, san manzon Allah. Hailala, san manzon Allah. Istighfari, san manzon Allah. Sallah akan lokaci, san manzon Allah. Sallah a jam'i, san manzon Allah. Shi yasa Allah ya ji kan Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama, ya yi fasali a cikin Kitabu Shifa, littafin da Bahaushe ke ce masa Ashafa. Ya yi fasali wanda ke nuna, ke bayanin alama na san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyad cikin wannan littafi ya ce: faslun, fasali, fi alamati muhabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce cikin alamar san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ji Alqadi Iyad, ya ce: i'lam anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatahu, wa illa lam yakun sadiqan fi hubbihi wa kana mudda'iyan, فالصادق في حب النبي من تظهر علامة ذلك عليه. Yace wa awwaluha al-iqtida'u bihi wasti'malu sunnatihi wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, har izuwa inda ya ce wa shahidu hadha qawluhu ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama, bayan ya ce fasali da ke bayanin alama na san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ce ka sani dukkanin wanda ya so wani abu, asarahu, to zai fifita wannan abu da ya so. Kana son manzon Allah, ka fifita manzon Allah sama da kowa, sama da kanka, sama da iyayenka, sama da danginka, sama da malamanka, sama da shehunanka, sama da kowa. Anna man ahabba shay'an atharahu, duk wanda ya so wani abu to zai fifita wannan abin ne. Sa'an nan ba nan ba, wa athara muwafaqatahu, zai kuma fifita dacewa da wanda yake so. Shine duk inda za a kai a dawo, ƙoƙarinsa ya dace da son wannan, ko ƙoƙarinsa ya dace da fifita Abinda wanda yake so yake so shi ma ya dace da shi gurin son abu, ya dace da shi gurin ƙin abu, ya dace da shi gurin ƙyamar abu, ya dace da shi gurin aiki da abu. Shine wa athara muwafaqatahu. Duk wanda ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole zai fifita dacewa da manzon Allah. Idan maganar lazimi ne, dan uwa, fifita lazimin manzon Allah, shine wa athara muwafaqatahu din ai. Idan maganar salati ne, fifita salatin manzon Allah, shine wa athara muwafaqatahu din ai. Wani salati manzon Allah ya? Salatul Ibrahimiyya. Fifita shi akan kowanne, shine wa athara muwafaqatahu din ai. Haka Alqadi ya faɗi, ya ce anna man ahabba shay'an, duk wanda ya so wani abu, atharahu, zai fifita wannan abu da ya so. Sannan wa athara muwafaqatahu, zai fifita dacewa da abin da yake so. Idan wanda kake so yana son abu, to alamar kana son sa, kai ma so wannan abu. Idan wanda kake so yana aikata abu, alamar kana son sa, aikata wannan abun kai ma dan ka dace da shi. Yace wa illa, idan ka game shi ya ce yana so amma bai fifita wanda yake so ba, bai fifita dacewa da wanda yake so ba, Alqadi yadda ya ce lam yakun sadiqan fi hubbihi, bai kasance mai gaskiya ba cikin sansa. Yace wa kana mudda'iyan, kawai da awa yake, a baki yake faɗi. Yace fasadiqu, mai gaskiya, fi hubbin nabi, cikin san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce man tazharu alamatu zalika alaihi, ya ce shine wanda alamar hakan ya bayyana tattare da shi. Tsaya ka ji alamomin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na ɗaya, wa awwaluha, na farkon alamomin san manzon Allah, aliqtida'u bihi, koyi da manzon Allah, shine san sa. Aliqtida'u bihi, koyi da manzon Allah, shine san manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Aliqtida'u bihi wasti'malu sunnatihi, da kuma aiki da sunnar Annabi Muhammad, shine san manzon Allah. Yanzu in kana so ka ga wanda ke san manzon Allah, dubi wanda yake aiki da sunnar Annabi Muhammad, shine masoyin Annabi Muhammad. In kana so ka ga masoyin manzon Allah, dubi wanda yake koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine masoyin manzon Allah, inji Alqadi Iyad. Yace wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, da bibiyar zantuka da ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kaga yana bibiya, yana karanta zantuka, hadisai na Annabi Muhammad, to shine masoyin Annabi Muhammad, inji Alqadi Iyad. Wanda kaga yana bibiya, yana so ya san wani irin ayyuka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aikata, Alqadi ya ce shine masoyin Annabi Muhammad. Amma ba haka kuke ba. Idan karatu ne za ku yi irin wannan karatu mai zurfi, sai dai ku je ku karanta yare, ku zo ku yi taɓata addinin musulunci. Ku je ku karanta lugha kafin ka samu wanda ya yi daktora a hadisin Annabi Muhammad ɗan bid'a. Ni dai ban taɓa ji ba wallahi, ban taɓa gani ba kuma. Ɗan bid'a yayi daktora a hadisin Annabi Muhammadu, a ai shi wannan bai gano shi ba. Ahli sunna ne suka damu da abin, su ne suke karanta shi. Sai dai yare, waƙoƙin jahiliya na Larabawa na ƙauye, shi zai je ta zubawa cikin ƙwaƙwalwarsa. Kuma saboda rashin kunya, in an zo ana magana addini ya fi kowa tsoma baki. Ya ƙare rayuwarsa gurin karanta waƙoƙin jahiliya na mushrikai, amma in aka zo ana magana addini ya fi kowa tsoma baki. Duk sun lalata musuluncin 'yan ɗariƙa. To shi yasa inda suka samu matsala, 'yan uwa, shine wato ainihi sun canja abin ne.
San manzan Allah a musulunci ba shi ne san manzan Allah a wajen 'yan ɗariƙa ba. Magana gaskiya kenan wallahi. Abinda suka ɗauka wannan yawon maulidin da tsalle maza da mata a titi da iskancin nan kawai shi suka ɗauka san manzan Allah. Amma in ka zo a doron ilimi, in ana magana san manzan Allah, suna daga baya wallahi wallahi. Haka Alqadi Iyad ya kasa masoya manzan Allah kashi biyu. Ya ce akwai kamilul mahabba, mai cikakken san manzan Allah. Ya ce akwai kuma naqisul mahabba, wanda yake da tawaya gurin san Annabi Muhammadu. Yana son manzan Allah ɗin, amma yana da tawaya a san manzan Allah ɗin. Ya kawo siffofi na koyi da manzan Allah. Ya ce dukkanin wanda yake koyi da manzan Allah 100 cikin 100 shine kamilul mahabba, mai cikakken san manzan Allah. Ya kawo hadisi na Abdullahi Himar, wanda aka kawo shi aka yi masa bulala, har sahabbai suka ringa ma akthara ma yu'ta bihi, wa'yansu shashi suke tsine masa. Manzan Allah ya ce la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasula. Ku daina tsine masa, yana son Allah da manzan Allah. Alqadi ya kawo shi, yayi istishhadi da shi, yayi istidlali da wannan hadisin akan cewa wannan yana da tawaya ne a san manzan Allah, shi yasa ya saba wa manzan Allah, amma ba wai baya son sa duka ba. Ashe wanda ke wa manzan Allah biyayya shine cikakken masoyin manzan Allah. Wanda ke saba wa manzan Allah to yana son sa, amma yana da tawaya daga wajen malaman duniya na ilimi. To mu koma Nura Arzi. Wallahi irin ku dattawa ina tausaya muku wallahi. Ka ƙare rayuwarka a hayaniya, ka ƙare rayuwarka a hayaniya, kana dattijo ga furfura. Wallahi abin yana damuna. Kana dattijo ka ƙare rayuwarka a hayaniya. Waɗanda suke sa'anninka tuni sun yi wa addini aiki, waɗanda kuka yi zamani da su tuni sun kece maka, sun tsere ma, kai sun barka a hayaniya da yara. Haba da Allah, haka ne rayuwa za a ce ta yi albarka? Abin yana bani takaici wallahi. To mu koma. Ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan maganar wacce suka kafirta mutane a kanta, shi ya faɗi. Amma tambaya ɗaya ne kawai zan yi. ‘Yan uwa, ku taya ni dubawa, ku yi noticing ku gani. Duk ɗan ɗariƙan da zai zo ya zagi manzan Allah ko ya soki manzan Allah, idan aka haska shi baya bayyana kuskurensa, sai dai ya ce ya janye. Ku tsaya ku da Allah, ku tsaya ku kula da kyau. Kuma zan sa muku evidence. Duk wanda zai gaya manzan Allah mummunan magana, ɗan ɗariƙa, ko dai in aka haska shi ya yi shiru, ko kuma ya fito ya ce ya janye. Ba ya yi kuskure ba fa, ba ya yi kuskure ba, ya janye. Ba ya yi kuskure ba, ya janye baƙan magana ga manzan Allah. Amma ba za ka iya cewa ka yi kuskure ba, sai dai ka ce ka janye. Akwai bambanci da na yi kuskure, akwai bambanci da na janye. Na janye shine ni a wajena hakan yake, amma saboda ku na janye. Shine ma'anan na janye, ba na yi kuskure ba wallahi. Ya mu fara daga Nasir Ado Musa ku ji. Ni abin naku yana bani takaici wallahi. Abin naku yana bani takaici wallahi, yana bani takaici. Kun fi kowa kun fabbaki gurin san manzo Allah, shi duk ƙarya kuke yi, kun cika mutane da surutu. Ana batun lazumin manzo Allah, na shehu ne kuke, wallahi ba na manzo Allah kuke ba, na shehu ne kuke yi. So da yawa muka zo mu tsira ku lazumin manzo Allah, ba ku iya ba. Mana ce ma lazumin ɗariƙar Tijjaniya zaka ga mai shi ko a bacci yake yanzu nan sai tashi ya faɗi, amma na Annabi Muhammadu idan ka biyu ka kasa faɗi, wai ka zo kana cewa wai kai ne masoyin manzon Allah. Duk kun ɓata addini, kun canja sama ta koma ƙasa. Da ya ku ji ba sa cewa Wallahi ba sa cewa sun yi kuskure, sai dai su ce sun janye. Wato ma'anar fa sun janye, akwai bambanci fa da na yi kuskure da kuma na janye. Na janye haka yake a zuciyata. Abinda suke nufi shine abinda suka gaya manzon Allah fa haka yake, amma saboda ku masu surutu sun janye wannan maganar, amma abin haka yake a wajensu. Tsaya ku ji, daga Nasir Ado Musa za mu fara. Mu fara daga Nasir Ado Musa. Tsaya ku ji maganar da ya gaya Annabi Muhammad. Tsaya ku ji.
Ma walada Rahman wa huwa ubaidu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah, ma'ana shi kankanin bawan Allah ne.
Wannan Nasir Ado Musa ne. Kun dai ji kalmar da ya faɗi ko? Kun ji kalmar da ya faɗi ko? Tsayan ƙara sa muku ku ji. Tsaya ku ji. Amma daga ƙarshe irin ta Nura Arze yayi, sai ce ya janye. Ba wai yayi kuskure ba, ya janye, wato haka yake a wajensu, amma saboda ku suka janye. Allah ya kamata ya sai an tsaye musu da haddi wa'annan, dan dai kawai ba shari'ar musulunci ake ba. Wallahi ka janye, janyewa ma kai ba ma kuskure kai ba. Tsaya ku ji.
Fa ma walada Rahman wa huwa ubaidu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah, ma'ana shi kankanin bawan Allah ne.
To kun ji kalmar da Nasir Ado Musa ya faɗi ko? To tsaya ku ji, tsaya ku ji abin da zai ce.
Saka Wannan lafazin ina sanarwa duk duniya, duk musulmi su cewa na janye wannan lafazin. Ina dama ni ne na faɗa, to ina sanarwa duniya cewa wannan lafazin na janye shi.
Kaji ko? Ya janye, ba yayi kuskure ba fa, ya janye, ya janye. Ƙarami, ɗan ƙanƙani, ƙarami, wa iyazu billah. Yace ma'ana ɗan ƙanƙani, ba yayi kuskure ba ne, janyewa yayi. Wai ya janye, ba fa yayi kuskure ba, ya janye. Nasir Ado Musa kenan. Za ku ƙara ji. Wallahi cewa ya janye, ba yayi kuskure ba. Za ku ji.
Saka Wannan lafazin ina sanarwa duk duniya, duk musulmi su cewa na janye wannan lafazin.
Kun ji ko? Ya janye wannan lafazin, ba yayi kuskure ba fa, ya janye. To tsaya ku ji, tsaya ku ji shi ma wannan. Tsaya mu kawo wacce ya faɗi ɗin, tsaya mu kawo wacce ya faɗi sai mu ji nan. Ai ku ji abin da ya yi. Shi ma ya janye, ya ce shi ma ya janye. Tsaya ku ji.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin girmamawan mu ne a zantukan mu, abin girmamawan mu ne a kudurin mu, abin girmamawan mu ne a aikin mu, abin girmamawa ne a koyarwan mu. Saboda haka duk wanda yake jin wannan kalma an ɗauko ta an alakanta ta da wani wanda ya yi irin wannan da rashin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da duk wanda yake kalmar nan, mu mun janye wannan kalmar, mun mayar ta.
Kaji, sun janye fa, ba wai yayi kuskure ba fa, ya janye fa. Wato a wajensa haka yake, abin da ya gaya Annabi haka ne. Nan mutanen ba ƙananan ƙazamai ba ne ba fa. Wallahi su a zaton su ba mai kallon su fa, a zaton su ba mai kallon su. Tsaya shi ma ka ji ɗayan.
Saka wannan lafazin ina sanarwa duk duniya, duk musulmi su cewa na janye wannan lafazin.
Kaji ko? Ya janye wannan lafazin, shi ma wannan ya janye, ba yayi kuskure ba fa, ya janye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa waɗanda ma suke fitowa wai suke ganin cewa wai shi Nura Aujara, ko in ce Baba Nura, shi Baba Nura wai yayi wani namijin ƙoƙari. Wala ba abin da yayi, ba wani namijin ƙoƙari da ya janye, ba yayi kuskure ba, ya janye fa. Kenan haka abin da ya gaya Annabi haka yake har ga Allah a zuciyarsa shi, haka a wajen ƴan ɗariƙo haka yake, amma zai janye shi. Kaga Nasir Ado Musa ko? Tun lokacin da shi kuma Prof Ibrahim Makari ya zo ya ƙi ya ji tsoron Allah, ya zo da girmansa, ya zo ya sa kalmar da Nasir Ado Musa bai faɗe ta ba, kawai dan ya ba wani yaro kariya. Ya ci mutuncin manzo Allah kawai dan ya ba shi kariya. Tsaya ku ji abin da shi Makari ya ce. Tun lokacin na raina shi wallahi. Tsaya ku ji abin da ya ce.
Amma abin da ya sa shi wanda ya yi abin, wato ya nuna mun nuna a cikin imani, nuna a cikin imani, domin yana ganin kuskurensa duk da zaham na Ka san ɗan adam ba ya son a ce bai daidai ba, ko ba ya son a ce ya faɗi. Ɗanɗanan ya ce ya yi kuskure, wallahi bai iya ba, ya janye.
Kaji ko? Wai ya ce yayi kuskure. Ya wai ba inda kuma Nasir Ado Musa fa ya ce yayi kuskure fa, amma Prof Makari saboda rashin tsoron Allah ya zo ya sa kalmar da yaron bai sa ba, ya ce shi ya ce. Yanzu irin wannan za mu karɓi ilimi a wajen ku dan Allah? Ko sauraron minti 3 kai, har yanzu na yi tahaddi wa duniyar ɗariƙa a kamun inda Nasir Ado Musa ya ce yayi wannan yayi kuskure, dan Allah a kamun. To ko kun fi ƙarfin ku faɗi kalma akan manzon Allah ku ce kun yi kuskure, kun fi ƙarfin nan, sai dai ku ce kun janye. Ne kun janye, amma ba dai kun yi kuskure ba. Shi kuma wannan da yake ya fi ku wayo, sai ya fito ya yi ƙarya, sai ya ce ai ya ce ya yi kuskure, dan ƙarya yi, ƙarya yi wallahi. Ba inda Nasiru Ado Musa ya ce ya yi kuskure. In kuma akwai wajen da Allah ku kawo, ka turo min ta WhatsApp, wallahi zan yi posting ɗinsa. Wancan shirman da jahilcin da hauka da Nasir Ado Musa yi, ya dubi Annabi Muhammadu kan wani baiti, wani ƙazamin baiti, Fahawa Ubaidu, wani ƙazamin baiti ya janyo, ya narka wata mummunar kalma wa janibi mai tsarki. Amma ya zo ya ce ya janye, wai shi kuma Prof wai ya ce wai ya ce ya yi kuskure, ba inda kuma ya ce fa ya yi kuskure. Tsaya ma ka jima, cewa yayi wa'yansu suna ganin ba daidai ba ce, wa'yansu suna ganin daidai ne kenan. Tsaya ku ji abin da shi Nasir Ado Musa ɗin ya ce. Wallahi tun daga sannan na raina Prof Ibrahim Makari. Tsaya ku ji.
Alaihi wa sallam. Wannan shine abin da muka sa harram. Amma wasu daga cikin musulmi sun ɗauki cewa wannan kalmar tauyewa ne ko ragewa ne ga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Kaji ko? A wajensa ya ce wa Annabi Muhammadu ƙarami ɗan ƙanƙani, a wajensa waɗansu musulmai ne suke ganin tawaya ce wannan kalmar, waɗansu ne suke ganin tawaya ce. Haka Nasir Ado Musa ya ce. Wallahi kullum ko na rantsi da Allah, kullum ƙara ƙin ku nake, kuma kullum ƙara munin ku nake gani, kullum ƙazantar ku nake gani, duk wannan haukan da kuke yi. Kuma wallahi tsakani da Allah nake sauraro, inda na ji kuna faɗin gaskiya wallahi zan bi ku. Amma kullum da yake da hankali nake bin ku, ni ba wawa ba ne, wawaye kuke tarawa. Ka ji fa, waɗansu daga cikin musulmai suna ganin wannan kalmar, Ahlus sunna kenan, cewa ya faɗa Annabi Muhammadu ƙarami, ya ce ma'ana ɗan ƙanƙani, kan wani ƙazamin baiti na Shehu Ibrahim da ya janyo, ya ce wa Annabi Muhammadu ƙarami ɗan ƙanƙani. Bai ce fa yayi kuskure ba. Prof wai ya ce ai bai iya ba, yayi kuskure, kuma ba inda wallahi ya faɗi wannan magana, ƙarya ne. Muna kallon kokar shine shi ma Aujara da ya faɗi, shi ma a maimakon ya fito ya ce yayi kuskure, sai ya fito ya ce ya janye. Ma'ana fa abin da suka faɗi haka ne, amma saboda cece ku ce yanzu za su janye, amma haka yake a wajensu. To da Allah wanda ya wannan abu haka ɗauka ka ce wai yayi wai namijin ƙoƙari, ai ka fito ka ce kai kayi kuskure, ka kaskantar da kanka a ɓangaren manzo Allah, ka ce ni Nura Aujara, ko ka ce ni Baba Nura Aujara, wannan kalmar da na gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na ce ko shi ko ɗin da na ce na yi kuskure, to shine ka kasance namiji. Ba ka fito ka ce ka janye, ka janye, wato har yanzu abin da ka faɗi haka yake kenan. Gudun cece ku ce ne ka janye. Shi ma Nasir Ado Musa ya ce ƙarami ɗan ƙanƙani, amma da ya tashi shi ma sai ya ce ya janye, ba ya yi kuskure ba. To wai a haka kuma suke so wai mu ringa kallon sa a masoya manzo Allah. A haka kana girman kai, ba za ka iya cewa ka yi kuskure ba, kana ɗagawa, kana nuna isa, kana nuna taƙama akan Annabi Muhammadu, ba za ka ce ka yi kuskure ba, sai dai ka ce ka janye. Haka kuma wai sannan wai ai mu ɗauke ka akan masoyin manzon Allah. Gashi dai haka ka duba ka ga wancan shi mai raƙumin can, tsaya ka ji abin da shi
Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi.
Kun ji ko?
Annabi ne.
Ka ji ko? Allah ya Ka ji ko?
yana ta tajalli.
To tsaya ka ji abin da Makari ya soye akan wannan shi mai raƙumin.
Wani babban malami shi ya yi wata magana wacce
To za ku
Ya nuna cewa ru'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in aka gan shi a wani abu, sura da ba na
Ka faɗi abin da ya faɗi.
Har yanzu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka gani. Wannan maganar zahirinta kuskure.
Kaji, zahirinta.
Zahirinta kuskure.
Eh, to baɗininta fa?
Amma kila idan ya ƙara bayani.
Kaji. Kaji, ƙara bayani nan, wani bayani
Ba yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne wannan abin da aka gani ba, yana nufin ru'yar mafarki.
Allah rawa da son zuciya. Kai, biɗa fa guba ce wallahi, wallahi biɗa guba ce. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wayannan mutanen su ne masoyin manzon Allah, wayannan mutanen su ne masoya manzon Allah wayannan. Wallahi abin nasu yana bani takaici. Da ya kaji wani shi ma.
Ka ce ko annabi, ka musanta da ko manzon Allah, astaghfirullah. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, domin rashin daraja manzon Allah ne, kuma reni ga manzon Allah ne da munana ladabi. To amma shi mai buƙatar a hukunta wannan bawan Allah akan wannan kuskure da yayi, bai tsaya ya masa ma'auni na adalci ba, shin da wace manufa yayi?
Kun ji, da wace manufa yayi? To yanzu da Allah ma banda ma ɗan ɗariƙa jahili ne ma, da wace manufa yayi? Mu yanzu manufofin mutane muka sani, ko mu yanzu waye duk duniya yake amfani da manufan mutum? Ai sai Allah. Kaga wannan jahilci ne ma. Mu abin da ka faɗi kawai da shi mu muke aiki. Nahnu nahkumu bizahir wallahu yatawalla sara'ir. Kawai mu abin da muka sani kenan. Eh, ka ce wani wai manufa, mu za mu tsaga zuciyarsa ne mu ce da manufa kaza ya mu mun sani ne? Abin da ya faɗi da shi za mu yi masa hukunci. Shi to shi yasa wa'yansu waɗanda suke ganin ko Baba Nura Aujara wai yayi wani namijin ƙoƙari, ba wani namijin ƙoƙari da ya janye waye, ba kuskure ya ba, janye waye ya kuma ku ji janye waye.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin girmamawan mu ne a zantukan mu, abin girmamawan mu ne a kudurin mu, abin girmamawan mu ne a aikin mu, abin girmamawa ne a koyarwan mu. Saboda haka duk wanda yake jin wannan kalma an ɗauko ta an alakanta ta da wani wanda ya yi irin wannan da rashin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da duk wanda yake kallon wannan, mu mun janye wannan kalmar, mun mayar da ba ma.
Kaji fa, sun janye ta, ba wai sun yi kuskure ba, sun janye ta, janyewa suka yi, amma daidai ce. Duk wanda yake ganin wai Baba Nura ƙoƙari, sai dai mahaukaci wanda baya fahimtar abu ko ɗan son zuciya, eh, ɗan biɗa, eh, sai dai ɗan son zuciya ko ɗan biɗa, eh, sai dai ɗan son zuciya ko ɗan biɗa. Amma dukkanin wanda yake da hankali ya san abin da ake yi, duk wanda yake da hankali. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Eh, tsaya in sa number waya. Allah ya kyauta, janyewa suke, ba kuskure suke yi ba. Allah ya shirye ku. Ga number waya nan zan sa ta WhatsApp, kawai za a yi kira. Allah ya kyauta. Ni wannan abu na rasa ba, wallahi ni na rasa. To ya aka yi ma wai mabiyansu ba sa ganewa ne? Duk cikinsu ba mai sha yayi kuskure, wallahi duk cikinsu babu mai cewa yayi kuskure, wannan yayi kuskure, sai dai su ce sun janye. Wato ma'ana abin da suka faɗi haka yake, amma saboda wani abu sun janye.
‘Yan uwan musulmi muminai muhsinai, wato dangane da huɗuba da muka yi satin da ya wuce, ma'ana juma'ar da ta wuce.
Allah ne ke kama ku fa.
Wanda
Baba Nura, imana shiru.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin girmamawan mu ne a zantukan mu, abin girmamawan mu ne a kudurin mu, abin girmamawan mu ne a aikin mu, abin girmamawa ne a koyarwan mu. Saboda haka duk wanda yake jin wannan kalma an ɗauko ta an alakanta ta da wani wanda ya yi irin wannan da rashin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da duk wanda yake kallon wannan, mu mun janye wannan kalmar.
Kaji fa, sun janye ta, ba sun yi kuskure ba, janye ta suka yi. Haka shi ma fa Nasir Ado Musa ya ce fa janyewa ya ce shi.
Haka wannan lafazin ina sanarwa duk duniya, duk musulmi su cewa na janye wannan lafazin.
To da Allah, ni fa tambayar da nake wa 'yan ɗariƙa shine topic ɗin ba. Da Allah, me yasa ba kwa cewa kun yi kuskure in kuka soki manzon Allah, sai dai ku ce kun janye? Da Allah ku zo ku ban amsar nan. Dan Allah, me yasa ba kwa cewa kun yi kuskure? Dan Allah, Baba Nura, kai ma ka ce ka janye, baka ce ka yi kuskure ba. Nasir Ado Musa, wa iyazu billahi, ya duba Annabi Muhammad kai tur. A sannan fa Shehu Ibrahim ne a kwakwalwarsa, tunda Shehu Ibrahim ne ya faɗi kalmar, duk muninta sai ya sauke ta ga Annabi sallallahu alaihi, duk muninta, tunda dai Shehu ne dai ya faɗi, fa hawa ubaiduhu. Da haka a lokacin da yake fassara wannan baitin, Shehu yake hangowa ba Annabi Muhammadu ba. Ya fassara a haka, ƙarami, wato ɗan ƙanƙanin bawa, ma'ana ƙarami ɗan ƙanƙani, ma'ana saboda Shehu ne ya gaya Annabi Muhammadu. Da ya fito bai ce yayi kuskure ba, cewa ya janye. Ya ce waɗansu daga cikin musulmai suna ganin wannan kalmar ta ƙarami ɗan ƙanƙanin fa da ya gaya manzon Allah, suna ganin kuskure ce. Wasu daga cikin musulmai, wasu wa'yansu kuma kenan suna ganin daidai ka faɗi, kamar yadda kai ma a wajenka daidai ka gaya wa Annabi Muhammadu, shi yasa sai ka ce ka janye. Shi ma Baba Nura Arzi da ya ce ko ɗin, a maimakon ya ce ya yi kuskure, shi ma sai ya zo ya ce shi ma ya janye. To da Allah, wai me yasa kuke cewa kun janye akan kuma Annabi Muhammadu, ba kun yi kuskure ba? Da Allah ku zo ku ban amsa, ga nan ba nan ta kira. Ga nan ba nan ta kira, ta WhatsApp kawai ake kira. Da Allah ku zo ku gaya min dalili. Dan Allah ku zo ku gaya min dalili. Me yasa kuke cewa kun janye ba kun yi kuskure ba? Dan Allah ku zo ku gaya min dalili. Ƴan ɗariƙa, dan Allah. Ba zan tashi ba har sai kun zo. Me yasa kuke cewa kun janye ba wai kun yi kuskure ba? Dan Allah ku zo ku gaya min. Dan Allah ku zo ku gaya min, dan Allah. Dan Allah ku zo ku gaya min. Me yasa kuke cewa? Me yasa kuke cewa kun yi kuskure? A'a, kun janye ba wai kun yi kuskure ba. Dan Allah ku zo ku gaya min. Dan Allah ku zo ku gaya min. Gashi nan number waya ne. Me yasa kuke cewa kun janye ba wai kun yi kuskure ba? Ni ina ganin cewa duk masoyin manzon Allah zai ce kawai, zai ce yayi kuskure ne. Amma cewa kuke kun janye, kun janye kuke cewa. Idan ba za ku yi kira ba, ni tsaya in tashi. Ba za su fito ba. Baba Nura, tambaya ce. Me yasa ku ƴan ɗariƙa in kuka gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama magana mummuna, me yasa ba kwa cewa kun yi kuskure, sai dai ku ce kun janye? Nasir Ado Musa ya faɗi ƙazamar kalma, ya ce ƙarami, ma'ana ɗan ƙanƙani, ya jingina wa Annabi Muhammadu kan yana karanto wani baiti na Shehu Ibrahim da aka yi masa ca, da ya zo cewa wai waɗansu daga cikin musulmai suna ganin wannan kalmar kuskure ce, ƙarami ɗan ƙanƙani fa, suna ganin kuskure ce, don haka ya janye. Ba ya yi kuskure ba fa, ya janye. Haka kai ma Baba Nura da ka zo ka ce ko, ka ce ko Annabi, ka ce wa ko, kai ma da ka zo sai ka ce wai kun janye. To da Allah, me yasa in kuka gaya manzon Allah mummunan abu ba kwa cewa kun yi kuskure, sai dai ku ce kun janye? Ma'ana ba kun janye, haka abin yake. Saboda kada a cece ku ce tsaya ku janye, amma haka yake. Haka kuka ɗau Annabi Muhammadu dama ku haka kuka ɗauke shi, kuma kuke cewa ku masoya manzon Allah ne, haka kuke kallon sa dama. Ba za ku kaskantar da kanku ba, sai dai ku ce kun janye. Kai ma shi yasa nan da na ga wani sakare wai yana cewa ai Baba Nura Arzi ai yayi abin ka, nace kaji shashasha, baka fahimtar abu. Mutum bai ce yayi kuskure ba, ya ce ya janye, wai ka zo kana jinjina masa. To me yayi? Janyewa fa yayi, haka abin yake, amma saboda cece ku ce ya janye.
Wai haka kuma kuke cewa ku masoya manzo Allah ne. Allah ya shirye ku.